Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Talata 17 ga watan 10 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 2 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja a ranar Litinin ta soke zaɓen sanata mai wakiltar Adamawa ta Arewa Elisha Abbo. Kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP Amasu Yohanna a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rantsar da ƙarin ministoci uku a cikin majalisar ministocinsa mai mutum 48 da tsakar ranar a ranar Litinin. Jamila Bio Ibrahim, Ayodele Olawande da Balarabe Lawal sun yi rantsuwar ne da misalin ƙarfe 12:15 na ranar a zauren majalisar dokokin jihar kafin a fara taron majalisar zartarwa ta tarayya da Tinubu ya jagoranta. Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC a ranar Litinin ta gabatar da ƙudirin Naira tiriliyan 26.1 na kasafin kuɗin 2024. Nan ba da jimawa ba za a aika da ƙudirin doka ga Majalisar Dokokin ƙasar. Ministan kasafin kuɗi da tsare tattalin arziki Atiku Bagudu ya shaida wa manema labarai bayan taron FEC cewa an yi hasashen farashin ɗanyen mai na dala 73.96 da kuma canjin dala 700. Elisha Abbo, sanatan Adamawa ta Arewa da aka kora, ya caccaki shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio a hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke wanda ya tsige shi daga muƙaminsa. Abbo ya ce wasu sanatoci huɗu da suka yi aiki da rashin fitowar Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa an kai su kotu ne domin a kore su daga Red Chamber. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Ministan babban birnin tarayya FCT Nyesom Wike ya ce babbar matsalar Najeriya ita ce halin masu riƙe da madafun iko ba hukumomi ba. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga dubban ma'aikatan hukumar babban birnin tarayya Abuja da suka yi wa ofishinsa ƙawanya domin nuna jin daɗinsa da kuma godiya ga shi da shugaban ƙasa Bola Tinubu kan samar da hukumar kula da ma'aikata ta babban birnin tarayya Abuja da sauran gyare-gyare. Shugaban Amurka Joe Biden zai kai ziyarar nuna goyon baya a Isra'ila ranar Laraba bayan hare-haren Hamas, inji sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda kuma ya sanar da cewa Isra'ila ta amince da yin aiki kan taimakon farar hula ga Gaza. Biden zai tafi ƙasar Jordan inda zai gana da sarkin Jordan Abdullah na biyu da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi. A yau Talata 17 ga watan Oktoba ne za a fara shari'ar tsohuwar ministan sufurin jiragen sama Sanata Stella Adaeze Oduh da kamfanin gine-gine na ƙasar China CCECC a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja da gwamnatin tarayya ta yi. Mrs. Oduh da katafaren kamfanin gine-gine na ƙasar Sin za su fuskanci tuhuma kan zamba, halasta kuɗaɗen haram da kuma karɓar cin hanci da suka kai naira 7 da biliyan 9. Ma'aikatan hukumar ta NIPOST a ranar Litinin ɗin da ta gabata sun rufe babban ofishin hukumar da ke Abuja inda suka yi zanga-zanga adawa na naɗin Tola Odeyemi a matsayin Chief Executive Officer Postmaster General. Ma'aikatan da suka gudanar da zanga-zangar sun hana shiga sabuwar shugabar hukumar ta NIPOST, inda suka ce naɗin nata ya saɓa wa burinsu. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya gargaɗi 'yan Legas cewa titin jirgin ƙasa Blue Rail Line ba kasuwa ba ne. Sanwo-Olu ya bayyana haka ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata yayin da yake sanar da sake dawo da layin dogo na Blue Line wanda aka dakatar da shi a ranar ƙarshen mako. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta cafke wata jami'ar lamuni ta wani banki mai suna Ija Hamidu bayan ta gudu da gudunmawar kwastomomi da suka kai naira 1 da miliyan 97. An tattaro cewa Hamidu Ya gudu ne da gudunmawar yau da kullum na abokan cinikin bankin wanda ya gudana tsakanin Maris zuwa Disamba 2023. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.